Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa shugaban babban bankin Najeriya wanda aka kama ya ce a ƙa'ida kama shin da aka yi ya kamata a kama tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. In ba za ku manta ba dai, tun bayan ɓatan wasu kuɗaɗe da aka buga su lokacin da ake canjin kuɗi a ƙasar ta Najeriya, aka kama wannan shugaban babban bankin Najeriya, inda ya ce ɓatan wa'annan kuɗaɗe da sa hannun tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa shugaban babban bankin Najeriya wanda aka kama a halin yanzu ya bayyana wa mutane cewa a ƙa'ida kama shin da aka yi ya kamata a kama tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Idan dai ba za ku manta ba, tun bayan ɓatan canjin kuɗi da aka ta yi na ɓatan wasu kuɗaɗe da suka faru a ƙasar ta Najeriya a kan canjin kuɗi, inda an buga sababbin kuɗaɗen amma an neme su an rasa. Kuma daman an ce wa'annan sababbin kuɗaɗen ba za su taɓa isar mutane a ƙasar ta Najeriya ba. A wannan lokacin dai an shiga wani mawuyacin hali, inda talaka zai yi kwana ɗaya ko biyu bai ci abinci a gidansa ba. Amma duk da haka dai mutane kuma suna cewa daman can ai daman duk abin da yake faruwa da haɗin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da haɗin bakinsa mutane suke ta shan wannan huƙubar. Kar dai ku manta, kuna shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku sahihan labari a duk inda kuke.